الكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين. وإذ نتقنا الجبال فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم. خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan babban masallacin Juma'a na Umar ɗan Khattab, wanda yake a nan headquarter ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya, Utako, babban birnin tarayya Abuja, a wannan rana ta 13 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 14 ga watan 4, shekara ta 2022. Gudunmuwar marayu. Umar Bashir, Umar Bashir ya aiko marayu gudunmuwa ta tsabar kuɗi naira 100,000. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya wa dukiyarsa albarka, Allah ya tsare shi da mugun ji da mugun gani da baƙar ƙaddara, Allah ya wa zuri'arsa albarka. Idan yana da iyaye, Allah ya musu albarka, in su riga mu, Allah ka lulluɓe su da rahama. Akwai Abdullahi Mahmud. Abdullahi Mahmuda ya aikowa marayu da gudunmuwa ta naira 100,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka wa dukiyarsa albarka. Ya Allah, ka tsare shi da mugun ji da mugun gani da baƙar ƙaddara. Hanyar da ya bi ya samo, Allah ka ƙara buɗa masa na ƙofofi na halal. Allah ka tsare shi daga kowace irin fitina da bala'i. Akwai Murjanatu Idris. Murjanatu Idris ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 72,000. Allah ka saka wa Murjanatu Idris da alkhairi, ka yi wa zuri'a ta albarka. In tana da miji, Allah ka masa albarka. Idan babu miji, Allah ka bata mai albarka. Duk abin da take tsoro duniya da lahira, Allah ya tsare ta. Allah ya mata tukuici da aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Abubakar Abdullahi Sa'ad ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 70,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka dukiyarsa albarka, Allah ka tsare shi daga mugun ji da mugun gani da baka kaddara. Akwai Hajiya Hauwa Kulu. Hauwa Kulu ta aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ka saka wa Hajiya Hauwa Kulu da alkhairi, kai wa dukiyar ta albarka, kai wa zuri'a ta albarka. Ya Allah, mu da ita ka azurta mu da shiga aljannar firdausi ranar tashin alkiyama.
Akwai Aisha Jibrin Ibrahim Abubakar da Muhammad Aishatu Dada da Asma'u Yahaya, su takwas. Waɗannan bayan Allah da na ambaci sunansu su takwas, kowa a cikinsu ya ko ta aiko wa marayu da gudunmuwar kuɗi naira 20,000. Sun haɗa wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 160,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka wa dukiyarsu albarka. Ya Allah, ka tattara su duka ka zuba aljanna firdausi. Mu da su ka azurta mu da makwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Damuwoyi da ake da su Allah ya yaye, bukatu na alkhairi Allah ya biya. Wasu bayan Allah su 22 sun aiko marayu gudunmuwar naira 10,000 goma. Sun ba marayu. Allah ka wa dukiyarsu albarka, kai wa zuri'a su albarka. Ya Allah, duk inda suke kasan su, ka tsare su daga dukkan abin da suke tsoro. Ya Allah, duk inda suke kasan su, ka biya musu bukatun su na alkhairi duniya da lahira. Wasu bayan Allah su 321 sun aiko marayu da 22. Wasu bayan Allah su 32, ba 300 ba, su 32 sun aiko marayu gudunmuwar naira 5,000 5,000 kowanne. Sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 160,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka wa dukiyarsu albarka. Allah ka azurta mu da su da makwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a firdausi ranar tashin alkiyama. Sai wasu bayin Allah sun aiko wa marayu gudunmuwa ta naira 4,000 har zuwa waɗanda suka ba da naira 500 a cikinsu. Gaba ɗayansu sun haɗa wa marayu gudunmuwa ta naira 269,000. Allah ka yi dukiyarsu albarka, kai wa rayuwarsu albarka. Da inda suke waɗannan bayan Allah, Allah ka san su. Ya Allah, bukatunsu na duniya da lahira ka biya musu. In suna da iyaye, ka wa iyayensu albarka. In suna da 'ya'ya, ka yi ma 'ya'yan albarka. Ka azurta su da 'ya'ya waɗanda za su taimaki al'umma, su taimaki addinin musulunci. To daga nan akwai mutanen masallaci da ke miƙo gudunmuwa, sun ba da gudunmuwa ta naira 41,420. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi duniya da lahira. Allah ya sa sanda 'ya'yansu za su zama marayu, Allah ya kula da 'ya'yan. Gudunmuwar da aka tara wa marayu a yau, an tara wa marayu gudunmuwar naira 1,242,420. Allah ya saka wa kowa da kowa da alkhairi. Ya Allah, ka tsare mu daga dukkan fitintunu. Ya Allah, ka nuna mana makwabtaka da manzon Allah ranar tashin alkiyama aljanna firdausi. Allah ka sa mu sha ruwan alkausara wuri ɗaya tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah zai wa dukiyar ku albarka. Marayun nan suna nan ana ta tantancewa. Bara a Kaduna marayu da muka taimakawa maraya 70,000, maraya ɗaɗɗaya har maraya 70,000. Ba za ka gane akwai marayu a ƙasar nan ba sai ka fara project na tallafawa marayu. A lokacin ne za ka gane cewa lalle ƙasar cike take da marayu ba a sani ba. Wayannan marayu idan aka basu ba a tallafa musu, Allah zai ƙara fushi da al'umma. Idan aka tausaya musu, Allah sai ji tausayin al'umma ya sauko mana da rahamarsa. Allah ka sauko mana da rahamarka. Akawun ɗin marayu, account name JIBWIS Orphans and Less Privileged Foundation Abuja. Banki shine Jaiz Bank. Lambar account 000 455 3753, 000 4553 753, 000 455 3753. Allah ya ba ku ikon tallafawa marayu. Akwai abin da ya faru a Adamawa wata shekara da muka yi neman gudunmuwan marayu. Shugaba ya ba da kuɗaɗe masu yawa, aka wa odar kaya daga Saudiya, kaya na kamfani designers masu tsada. Wanda shugaba ya ba yawa odar kayan shine Dr. Ibrahim Rijiyar Lemo, sakatare na education na ƙungiya. Kowace riga ɗaya da wando in ka ji dubu nawa aka sai, abin zai baka mamaki. Na ce, shugaba, wannan kuɗin da ka kashe, da a nan Najeriya muka sai kayan, za mu sai kayan da ya ninka wannan Marayu ninkin wa'annan su samu. Shugaba ya ce, sakatare, gaskiya ka faɗa, amma ka san me yasa ne haka? Na ce a. Ya ce ina tafiya na je Saudiya ko na je Dubai ko na je Ingila ko na je wani wuri, nakan sai wa 'ya'yana irin wa'annan kayan masu tsada su saka. Ina jin kunya in je gaban Allah, Allah ya ga 'ya'yana kawai na taɓa sayawa, ban taɓa sayawa maraya ba. Shugaba ya ce shi yasa na ce duk tsadar su a sayo, maraya shi ma ya ɗana, na kuɓuta a wajen Allah, Allah ya ga abin da na yi wa 'ya'yana marayu ma na taɓa yi musu. To sai ga abin ya ba da wata natija da ta bamu mamaki. Ranar sallah irin wa'annan marayu sun sako irin wa'annan kaya masu tsada, sai suka haɗu da wani yaro ɗan uwansu wanda shi ba maraya ba ne. Yaron ya ga kayan da marayu suka saka ya fi nasa tsada, ya fi nasa kyau. Wa ya ɗinka muku kaya masu kyau haka? Yaran suka ce mu marayu ne, ƙungiyar Izala ce ta ɗinka mana. Ku marayu ne kamar ya? Suka ce babanmu ya mutu, shi ne Izala ta ɗinka mana. Ya ce Izala ta ɗinka muku saboda babanku ya mutu? Suka ce ƙwarai. Ya ce to Allah ya sa ni ma kamin baɗi baban nawa ya mutu, kaga Izala sai ta ɗinka. Yaro ƙarami bai san hatsarin mutuwar uba ba, bai san hatsarin mutuwar uba ba. To amma dai a cikin magana ta su akwai abin da ya burge ni. Yau ga mai uba yana sha'awar maraya saboda an taimaki marayan. Wannan abin farin ciki ne. Allah ka gafarta mana. Allah rama, idan muka kwana.
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
Idan za ka riƙe musulunci, ka riƙe musulunci da gaske. Ba a musulunci da wasa. Ka riƙe musulunci da gaske. Kar ka yadda ka zama kai musulmi ne na zamani. Kun san musulmi ɗan zamani, wai shi abin kunya ne ya riƙe musuluncin gamgam, saboda yana so waɗanda ba musulmai ba su ma su yadda da shi, waɗanda ba musulmai ba su ma su yadda da shi. Saboda haka bari ya sassauto. Wa dulo tudhinu fayudhinuna kenan.
ودوا لو تدهن فيدهنون.
Ba a yadda kai sassauci da addininka saboda wani na yin addinin shi ba. Abin da ake so, ka riƙe addininka gam-gam, yadda wanda bai musulunci ma zai yi sha'awan yadda ka riƙe addinin, har shi ma ya shigo cikin addinin. Amma idan yanzu ma baya musulunci, kai kana musulunci, amma ya ga kun yi kama, kun yi me? Kun yi kama. Ai ba sai an faɗa maka cewa ba musulunci kake yi ba, ba sai an gaya maka wannan ba. Allah ya ce wallazina yumassikuna bil kitabi, waɗannan da suka riƙe littafi gamgam. Ana magana a cikin Yahudawa akwai waɗanda suka riƙe littafin Attaura gamgam, suna ɗabbaƙa shi yadda yake. To haka ake so, ko ma fiye da haka, ka riƙe littafin Alƙur'ani mai girma, ka ɗabbaƙa shi daram. Duk lokacin da ka ce kana neman yardar mutane, wannan yasa kai da ka ɓata da Allah, to za ka yi 2-0. Daga ƙarshe mutanen za ka ɓata da su, Allah kuma ka daɗe da ɓatawa da shi. Allah ka gafarta mana. Kar ku yadda ku rinka ɓoye identity naku na musulmai don kuna office ko kuna ma'aikata ko kuna wani wuri. Identity naka na kai musulmi ne ya zama yana nan. Ana kiran sallah, duk abin da kake ka bari, ka tafi ka je kai me? Ka je kai sallah. Wannan shi zai nuna wa duniya cewa kai menene? Kai musulmi ne. Akwai wani taro da aka yi a Gombe, taro na irin na cibiyoyi da ke koyar da kasuwanci, suna ɗan tallafawa masu ƙananan sana'o'i, su suka shirya seminan. Daga nan Abuja suka je. Wallahi shugabannin ba musulmai ba ne. Ana yin cikin semina sai ladan ya kira sallah, azahar ya yi.
Yana kwala kiran sallah, dama hall ɗin yawanci duk musulmi ne a ciki. Kawai sai aka ga kowane musulmi ya tashi, ya kama hanya ya fita, ya je ya nemi buta, ya yi me, ya yi alwala, ya je ya sallah. Dole aka dakatar da semina, suka yi sallah suka dawo, aka ci gaba. Lokacin sallar la'asar yana yi, kamin a kira sallah aka ba da sanarwa, jama'a idan lokacin asir prayer ya yi, ƙarfe nawa ake? Aka ce ƙarfe kaza. Aka ce to tun ƙarfe kazan saura minti kaza za mu dakatar da semina, kowa ya je ya sallah, sai an yi sallah an dawo ƙarfe kaza za a ci gaba. Da lokacin sallah azhar ba a ware lokacin sallah ba, amma da haka musulmai ne sun ɗauki sallah da muhimmanci, da la'asar ta zo an ware lokacin sallah ko ba a ware lokacin sallah ba? An ware lokacin sallah. Bayan an gama seminar, shi shugaban ba musulmi ba ne, sai yake cewa daga abin da a jawabinsa na rufe zama, ya ce daga abin da ya burge shi ya bashi sha'awa a zuwan da ya yi da wannan seminar, yadda ya ga wannan al'ummar bata watsar da identity nata ba, ta yadda da musuluncinta, ta riƙe musuluncinta gamgam. Ana kiran sallah kamin ya duba ba kowa a cikin hall, kowa ya tafi sallah. Shi kansa abin ya bashi sha'awa. A shaida sun ce bari su zaɗaɗa masa su yi ta zama, sun bata da Allah wanda suke so su burge shi ma ba su burge shi ba. An samu nawa? 2-0. Duk inda ka je riƙe addinin ka gam, ba ɗaga ƙafa. Kai musulmi ne za ka yi musulunci, wanda ba musulmi ba kuma ya yi abin da yake yi, ba ka hana shi ba, amma dai kai za ka yi mai, za ka yi naka. Shi ne wallazina yumassikuna bil kitabi, Allah ya ce inna la nudhi'u ajral muslihin, lalle mu ba ma tozarta ladan masu kyautata ayyuka. Kar ki ji kunyar sa hijabi saboda kina aiki a office. Wai za a kalle ki a ce to ke kuma ya haka, ai office din naku yawanci ba musulmi ba ne, amma ke musulma ce, wai kina jin kunyar sa hijabi. Wacce ta sa siket rabin kafafunta a waje bata ji kunya ba, wacce ta bar kirjinta a waje bata ji kunya ba, wacce ta bar hannuwanta a waje in ta daga hannu gashin hammatanta a fili bata ji kunya ba, wacce ta bar kanta a waje angulu ma in yawo kashi nan kashin zai sauka bata ji kunya ba. Sai ke da kika fito cikin hijabi da sutura ta mutunci mutahajjiba, ke ya kamata ki ji kunya? Kwanan da na karanta wata kissa mai ban tausayi. Wata mata a Ingila, ita ma fara ce, ta sako hijab har da niqab, ta shiga supermarket za ta sayayya. Bayan ta gama haɗa kayan sai ta je desk na kashiya inda nan za ta biya. Sai ta samu wata mata ce a wurin, matar musulma ce kuma balarabiya ce, amma supermarket ɗin sun ɗauke ta tana sai da kaya. Wannan mata musulma balarabiya ta sa dogon wando da t-shirt ta zanzare, kanta babu komi, an gyara gashi an sake shi a baya, an ɗaura masa ribbon. Sai ta kalli wannan mata da ke cikin hijabi ta ce irin ku kuke ba mu kunya, menene haka? Ya za ki zo ki wannan shigar, sai ka ce za ki shiga wani masallacin Annabi ko ɗakin Ka'aba? Ki sani nan ba a ƙasar Larabawa kike ba, kina Ingila ne, kina London ne. Sun ba mu dama mu zo mu zauna a ƙasar su har mu ci abinci, amma irin ku irin ku na masu tsatsauran ra'ayin addini, masu sa hijabi har da wani niqab, ku kuke sa a tsane mu, a tsane musulmi, alhali mu baƙi ne a wannan ƙasar. Ki rufa mana asiri, ki daina sa wannan hijabin. Ta ci mutuncin hijabi ta gama. Sai da ta gama sai matar sai ta cire niƙabinta. Ashe matar mai hijabi da niƙabin baturiya ce, 'yar asalin Ingila, ba ma balarabiya ba ce. Tana cirewa ta cire, ta ce kalle ni da kyau, ni baturiya ce 'yar asalin Ingila. Wannan musuluncin musulunta muka yi muka karɓe shi, amma ba mu taɓa jin natsuwa a tarihin rayuwar mu sai da muka karɓi addinin musulunci. Wannan hijabin da kika ga na saka, Allah ne ya umarni a sa a Qur'ani, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ya karantar. Abun baƙin ciki, annabin balarabe ne, daga can ariyar ku ta Larabawa aka turo shi, amma kin zo nan Ingila inda ba musulmai ba, kin ci mutuncin annabin, kin ci mutuncin addini, kin lalace, kiwo musulunci zanga-zanga, ba ki tsaya nan ba, Kuma kina ƙoƙarin ki wa sauran musulmai masu imani wasiya su daina sa hijabi. Ta ce to ni Balarabe ya ce, Bature ya ce, nan ƙasar mu ce, kuma ba wata doka a ƙasar mu da ta hana sa wannan hijabin. Ke lalatacciya, in zaki dawo ki gyara addinin ki, ki rinka sa hijabi, ki dawo ki gyara. In ba haka ba sai kin gama biye musu, ke ba ki sa hijabin ba, kuma ba su so ki ba, ba su ƙaunace ki ba, ko ki zama 'yar ƙasar ba, kuma ki mutu a danna ki kabari ki ci dukan tsiya wajen mala'iku. Ta mai da niƙabinta, ta biya kuɗi, ta ɗauki jakarta ta wuce. Wannan Balarabiya ba ta san sanda ta fashe da kuka ba. Kenan riƙe musuluncin nan shine darajarka, shine me darajarka, shine mutuncinka. Duk wanda zai so ka, ya so ka a matsayinka na musulmi. Wanda zai ƙi ka, ya ƙi ka a matsayinka nawa? A matsayinka na musulmi. Shine wallazina yumassikuna bil kitabi inna la nudhi'u wa aqamu salata, sannan suka tsaye da sallah. Allah ya ce inna la nudhi'u ajral muslihina, lalle mu ba ma tozarta ladar masu kyautatawa. Allahumma ja'alna minal muslihin. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Allah madaukin sarki ya ce wa izna taqanal jabala fawqahum, ka ambata musu lokacin da muka daga dutse saman su, lokacin da Yahudawa Annabi Musa ya karbo a Taura aka kawo musu. Kun san me Yahudawa suka ce? Suka ce ba za su yi aiki da taurar ba, su ba su yadda ba. Ai mun ce ka nuna mana Allah kiri da kiri, ba ka nuna mana shi ba. Kawai ka zo da wasu alluna ka ce Allah ne kawo, ba za mu yi aiki da abin da ke ciki ba. Ka ji mafiya sharrin bayi. Sai Allah ya ce ba matsala. Sai Allah ya sa mala'ika Jibril ko wani mala'ika ya je ya ɗauko wannan dutsen na Adur. Dutsen ya fi garin girma. A ɗauko dutsen da ya kai girma Abuja. Allah ya ce mala'iku ku riƙe dutsen a saman garin, dutsen yana lilo. Shine wa izza taqanal jabala fawqahum. Allah ya ce dutsen ya lulluɓe garin ka annahu zullatu, zaka ɗauka gajimare ne. Yadda in aka yi hadari gajimare ke lulluɓe sararin samaniya, baka ganin rana in ka ɗaga kai sama sai me? Sai duhun gajimare. To haka wannan dutse aka ɗaga shi saman garin, aka riƙe shi yana lilo, ya yi wa garin inuwa gaba ɗaya. Allah ya ce wa zannu, suka tabbatar, suka yi me? Suka tabbatar. Wa zannu ai wa aikanu. Kalmar zon a larabci tana ba da ma'ana da dama. Tana ba da ma'ana ta zato, kishiyar yaƙini kenan. Kamar yadda Allah yake magana mafi wato ainihin kafirai, idan aka zo aka karanta musu, aka ce musu inna wa'adallahi haqqu wa sa'atu la raiba fiha.
وإذا قيل لهم إن
Sai ka gano.
وإذا قيل لهم إن الساعة آتية لا ريب فيها قلتم
Ba haka ba ne.
وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين.
Allah ya ce yayin da aka ce musu alƙawarin Allah gaskiya ne,
نعم.
sannan sa'a tsiyama ɗin la raiba fiha, ba makawa sai ta zo. Allah ya ce qultum, kafirai sai ku ce ma na da neman sa'a, mu ba musamman me ake cewa kiyama ba. Annaba ba sun faɗa ba, Suka ce to inna zunnu illa zanna, mu dai kawai zato muke yi, wa ma nahanu bi mustaqinina, mu babu da yaqini, ba mu sakankance ba. Kun ga da aka ce inna zunnu illa zannan wa ma nahanu bi mustaqinina, kenan azzannu nan guri ya zama kishiyar mai, ya zama kishiyar yaqini, ya zama zato kenan, ya zama me, ya zama zato. To amma wani lokaci Alqur'ani mai girma zai kawo kalmar zato amma yana nufin yaƙini ne, kamar yadda ya ce kalla iza balagati taraqi.
كلا إذا بلغت التراقي.
Na'am.
وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق.
Lokacin da bawa ya kai gargara zai bar duniya, ran an tattaro ta, an tattaro ta har ta kawo a taraki, ta zo makoshi sura a cire ta. Wakila man raq, a lokacin aka ce to wa za a samu wanda zai zo ya ruqiya mara lafiyan nan ya tashi? Ina malamin da zai zo ya tofa masa addu'a ya tashi? Ina likitan da zai zo ya iya warkar da shi ya tashi? Shine marrak. Duk wanda yake da wata dabara da zai iya tada shi ya zo ya tada shi. Akwai mai iya tada shi? Babu. Lokacin barin duniya ya zo. Allah ya ce shi mara lafiyan wazanna a daidai wannan lokaci shi ya tabbatar ya sakankance annahu firaq, magana barin duniya ce, lokacin da zai rabu da duniya kuma ta zo a wannan lokaci. Kenan nan gurin an ambaci zanna, amma ma'anar mai take bayarwa? Tana ba da ma'anar yaƙin. To irin ta ce wacce aka yi amfani da ita a cikin wannan ayar, wazannu ai wa aiqanu annahu waqi'un bihim, sun tabbatar sun sakankance in dai ba su bauta wa Allah nan ba to dutsen nan zai faru. Kun san me ya faru? Aka ce ku zuma atainakum bi quwwa, ku riƙe littafin da muka baku na attaura da ƙarfi ku yi aiki da shi. Wallahi ba alwala ma haka suka faɗi suka fara yi wa Allah sujada. Ranan ba magana alwala ake ba, ashe duk ƙaryar banza ce. Duk wanda kaga yayi tsiya ƙyale shi aka. In Allah ya ga dama, hatta kafiran Maka da suka bijire, Allah ya ce wallahi in ya ga dama aya ɗaya zai kawo su imani. In na sha
إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين.
Har kafiran Makka nan da suke ta ɗauki ba daɗi suna wahalar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ganin damar mu ne muka ba su. In mun ga dama, Allah ya ce aya ƙwara ɗaya tallin tal za mu kawo, kaga cewa sun kwantar da wuya sun yi biyayya. Allah ne ya ga dama ya ƙyale su. Da Allah ya turo corona ya ce kowa ya sa niqabi, akwai wanda bai saka ba? Ba ma mata kawai ba, har da maza ko har da liman. Da kuma da aka ce mata su sa niqabi, wannan mai da mata baya ne, mace ta sa niqabi ai ta koma dodo dodo. Allah ya ce to a turo corona muga za a sa ko ba za a saka ba. Da corona ta danno, miji da mata suna kwance kan gado kowa da niqabi. Kai Allah ka gafarta mana, ɗan adam mai rauni ga rashin jin magana. Haka suka faɗi suka yi wa Allah sujada, kuma sujadar da rabin goshi suke yi. Rabin goshi nan yana ƙasa, idonsa ɗaya yana sama yana kallon dutsen kare faɗo. Tun daga nan kuma har yau haka Yahudawa ke sallah da ido ɗaya na hagu, da shi suke sallah har yanzu. Ido ɗaya na hagu da shi suke me? Da shi suke sallah. Na taɓa ganin bai Yahuda yana ibada. Allah rama. Na taɓa gani sau ɗaya. Shi ne lokacin da muka je ƙasar Italy, a wani gari ana ce masa Venezia. Mun zo airport za mu tashi, muka tambaya ina za mu yi sallah. Sai aka ce mana akwai multifaith prayer room. Menene multifaith prayer room? Wai masallaci ne amma na kowane addini, amma masallacin guda ɗaya ne, ɗaki ne guda ɗaya. Musulmi in ya zo Nan zai tashi sallar. Kirista in ya zo nan zai yi sallar. Ba Yahuda in ya zo nan zai. Saboda haka a cikin ɗakin nan gefe ga 'yan gumaka gumakan Maryam da Yesu, inda Kirista in ya zo nan zai nufa. Ta nan gefen ga Star of David, tauraruwar Annabi Dauda, shi ko bai Yahuda in ya zo nan zai. Nan gefen kuma aka sa wata da ɗan alamun Kaba, shi ko musulmi in ya zo nan, duba cikin ɗaki ɗaya, kwamacala kenan. Mun tare da shugaba, na ce shugaba ya za a yi? Ce Allah ya sauka yi sallah a wannan ɗaki. Ya ce ko kan hanya ƙara mu jumita. To a nan ne muka samu wani bai hude yana bauta, ya ɗaura farin mayafi kamar yadda ake sa harami, haka ya ɗaura. Ya ɗaura wata fitila a kansa tana haska sama. Ya ɗage ƙafa ɗaya, ɗaya ƙafa sana ƙasa, ɗaya ƙafa ya ɗage ta sama. Ya ɗaɗɗaura wani kamar bel-bel a ɗaya hannun nashi. Ya rufe ido ɗaya, ya bar ido ɗaya a buɗe. Ido ɗayan da ke buɗe ko yana riƙe da Talmud, shine littafin Yahudawa. Yana wani karatu da ido ɗaya. Na ce kai Allah mun gode maka da muka zama musulmai. Yana karanta wani abu da bana jin me yake faɗa. Na ce to yau Allah ya gwada mun bai hude yadda yake me yadda yake bauta. Saboda shi bai hude bai ma yadda ka shiga Yahudanci ba. Yadda muke yawo neman musulmai, Kiristoci ke yawon neman wa zai zama Kirista. To shi bai hude bai yadda ka shiga Yahudanci ba. Shi addinin su ya ce na haihuwa ne. In dai ba uwarka ba Yahudiya ba ce ta haihuwa ka, to kai bai yadda ka shiga masa addini ba. Ka ji mugu. To me yasa yake ƙoƙarin ya raba ka da musulunci? Ya ce wa in ya raba ka da musulunci sai shigo da kai addinin Yahudanci, ai ya girmama ka ne. Abin da yake so ya raba ka da musulunci kuma kaka shigo Yahudanci, ka zama ɗan iskan gari kai kana wanta gara dai akan hanya. Shi abin da yake buƙata kenan. Amma bai yadda ka zo kai nashi addinin ba. Ban sani ba taron kunnan ko akwai wanda ya taba ganin bai Yahuda yana wa'azi yana cewa a shiga addinin Yahudanci. Ni dai wallahi ban taba gani ba. Shi bai da ma a shiga addinin nasa ba. Saboda shi a aƙidarsa jinsinsa na Yahudawa ne kadai Allah ya halitta da maniyin mutum. Sauran mutanen duniya da maniyin doki aka haife su, aka halice su. Me yasa aka yi su da maniyin doki? Don su masa hidima. Shi yasa wajen bai Yahude kai ka zo ka masa hidima ne, amma ba mutum ne kai kaman shi ba. Shi yasa za ku ji an kashe bai Yahude guda ɗaya sai su kashe Falastinawa guda 100, amma ba su huce ba. Suna ganin ran wa'annan Falastinawa guda 100 bai kai darajar ran wannan bai Yahude kwara ɗaya ba. Bai Yahude kenan. Shi yasa aqida bai Yahude idan ya zina da mace, in bai Yahude ya ce to ba kyau, ya saba wa Allah. Amma in ba bai Yahude ya bace, duk wacce ya zina da ita ba laifi ba ne. Idan bai Yahude ya saci kuɗin bai Yahude, ya yi laifi, ya saba wa Allah. Amma idan kai ba bai Yahude ba ne, bai Yahude ya saci kuɗin ka ko ya ci kuɗin ka ko ya ƙwace, bai saba wa Allah ba. Idan bai Yahude ya kashe bai Yahude, ya saba wa Allah a addinin shi. Amma idan wanda ya kashe ba bai Yahude ba ne, to bai saba wa Allah ba. Kamar ka zo da mota ne ka buge dan akuya, babu wata matsala, ba wani laifi da ya aikata. Yadda bai Yahude yake rayuwa kenan. Su ne yan gaban goshin Allah, su ne zababban Ubangiji. Saboda haka addinin nasu ma ba su yadda ka me ba, ba su yadda ka shigo cikin addinin ba. To tun daga wancan lokaci haka suke, ko ba za su canja ba ila yawmil qiyama. Sai da Allah ya sa aka ɗauko dutse za a murƙushe su, to a lokacin ne suka yi imani, suka yi da za su yi bauta. Allah ya ce ku zu ma atainakum bi quwwa, ku riƙe wannan littafi da muka baku da ƙarfi, wazkuru ma fihi, ku kuma ambaci abin da ke ciki, ku rinka tunawa junanku da abin da ke ciki, la'allakum tattaquna, ko za ku kiyaye dokokin Allah. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Kuma kamar yadda na gaya muku jiya, na ce Yahudawa su ke riƙe da tattalin arzikin duniya. Duk yadda kai bai huje kuma sai ya samu kwabo a jikinka.
A ka kalli yanzu shaddodi na alfarma masu tsada, ba su ne su gezina ko na manyan shaddodin, Yahudawa ne ke yin su. Je London, ka je Liverpool Street, duk shagunan da ake kawo su ake sai da su na Yahudawa ne. Za ka je ka same shi da ya ƙaramar hularsa, amma ya ɗauko baƙi ko ɗan Afirka ko ɗan Asia ko ɗan Indiya ya aje shi yana masa ciniki. Amma in ka shiga kauce wajen can cikin ofis ɗin inda asalin mai wurin yake gaba ɗaya, ba Yahude ne za ka samu a zaune. Duk zannuwan nan da mata ke sawa masu tsada, irin su Holland, irin su Super Wax, irin su Empire, irin su Sheraton, irin su Embellish Exclusive, duk Yahudawa ke yin su. Ba daga London ake kawo su ba? Ka je London, ka je Liverpool Street, duk daga nan ake kawo su. Duka shagunan da ake kawo su Yahudawa ne. Mace ta gama haɗuwa shine ta sa gwal, ɗan kunnen gwal ko sarƙar gwal, warwaro na gwal. Ina ne headquarter gwal na duniya gaba ɗaya yanzu? Headquarter gwal ta duniya gaba ɗaya suna Antwerpen. Antwerp tana cikin ƙasar Belgium. Tsakanin garin da Brussels, capital na Belgium, bai wuce kamar kilomita 80 hakan nan ba. Wani abin da zai baka sha'awa, a wannan garin ne Ahlus Sunna na Europe gaba ɗaya, Sautu Sunna Europe, su ma a wannan garin a nan suka gina headquarter Ahlus Sunna ta Turai gaba ɗayanta. Kuma a wannan headquarter Ahlus Sunna ta Turai, wallahi an ba ƙungiyar Izala office a wurin. Yanzu haka muna da office a wurin, a na Antwerp. Yanzu haka ana cikin aikin, aikin bai gama kallon maluwa gaba ɗaya ba, amma in ya kammalu gaba ɗaya za mu aje ofisa guda. Daga nan za mu zo mu ɗauki wani ɗan agaji ko wani alarama ko wani Ustaz, mu kai shi mu aje shi a wurin. Shine jakadan Izala a headquarter Ahlus Sunnan Turai gaba ɗaya, ya rinka coordinating harkokin ƙungiya da da'awata a ƙasashen Turai dukansu, in Allah ya amince. To nan da headquarter gwal ta duniya, kuma board ɗin nasu wajen mutum 18 ne, amma Yahudawa ne. Da na san baki kwara ɗaya ne a ciki, bakar fata kwara ɗaya ne, shi ma wani ɗan Central Africa. Shi ɗin karan kansa sai da aka dakatar da shi saboda ana ganin yana taimakon musulmai. Ɗansa da matarsa sun ji mun shigo Brussels, sun taso har sun zo cewa da Allah mu taya mahaifin nasu da addu'a, Allah ya fidda shi daga halin da ya samu kansa a ciki. Duk tattalin arzikin da ka sani na duniya da siyasar duniya kuma a hannunsu take. Ka ji munafukan bayi, Allah ka tsare mu daga sharrinsu. To yanzu Qur'ani mai girma ya ɗauko mana wani dogon tarihi. Allah ya ce wa iz akaza rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum. Ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ambaci lokacin da Allah ya riƙe alkawari da zuri'ar bani Adama tun kamin a haifo su zo duniya. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai hadisi na farko, hadisin Abu Huraira wanda Imamu Turmizi ya ruwaito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ya shafi bayan Annabi Adam. Da ya shafi bayan Annabi Adam sai ya fiddo da zuri'ar Annabi Adam. Duk wanda zai fito daga tsatson Annabi Adam tun daga na farko har zuwa tashin alkiyama, sai da wannan zuri'ar ta fito a wannan lokaci. Allah ya baza su sai ka ce kwari kaman kiyashi. Duk wanda za a haifa tun daga zamanin Annabi Adam har ranar tashin alkiyama, har da kai, har da kai, kai ma kana wurin a tsugunne, har da ni ina wurin, har da Alaramma yana wurin, Mutawallan digi kana nan diji, duk duniya. Da ya fidda zuri'ar Annabi Adam gaba ɗaya waɗanda za su zo duniya daga na farko zuwa na ƙarshe, duk wanda ba a yi wannan taron da shi ba, ba zai zo wannan duniyar ba. Sai wanda aka yi wannan taro na sikirinin da shi, To shine Allah ya ba da iko aka haifo shi ya zo duniya. Sai Allah ya ce mana gaba ɗayan mu, duk duniya an haɗu, alastu bi rabbikum, ba ni ne ubangijin ku wanda za ku bauta ba in kun je duniya? Qalu bala. Gaba ɗaya mutanen duniya suka ce ya Allah, in mun je duniya kai za mu bautawa, ba za mu haɗa ka da kowa ba. Allah ya taimake mu da muka ce bala, ba mu ce na'am ba. Da mun ce na'am da mun kafirce. Dan a ƙa'idar larabci, idan tambaya ta fara da korewa, idan ansar za a tabbatar ne, to da bala ake ansawa, ba da me ba, ba da na'am ba. Ƙur'ani ya ce takadu tamayyazu min al-gaiz.
تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Kun ga da aka tambayar aka ce alam ya'tikum nazir, wannan tambayar da mai ta fara? Da korewa. Na ga suna kallo na, in baka gane ba kar ka damu, dama ba da kai nake magana ba, da ɗaliban ilimi nake magana halin yanzu. Ba sai ka gane ba, kar ka damu, ba matsala ba ne. Wata ka'ida ce kawai ta larabci. Tambayar ta fara da alam ya'tikum nazir, ashe masu gargaɗi ba su zo muku ba. Tambayar an fara ta da me? Da korewa. To da aka tashi ba da ansa, wace ansa suka ce? Qalu bala, ba za su ce na'am ba. An gane da abu yake? Shi yasa ko kai zaka ba da ansa ƙarshen suratul Tin,
أليس الله بأحكم الحاكمين.
Idan ka karanta alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, me kake cewa? Bala, dan ta fara da korewa. Alaysa Allahu bi, ƙarshen suratul Qiyama, alaysa zalika.
أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى.
Alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiyal mauta. Alaysa an fara da korewa. Idan ka zo zaka ba da ansa, me zaka ce? Sai ka ce bala. Ina fata an gane. To shi yasa a nan gurin da Allah ya ce alastu bi rabbikum, wace ansa suka bayar? Qalu bala. Suka ce shahidina, ya Allah mun shaida. Dama kuma Allah ya haka ne domin ya shaidar da mutane akan karan kansu. Shi yasa ya ce wa ashhadahum ala anfusihim. Qalu bala shahidina. Dukkan mutanen duniya muka ce Allah za mu bautawa. Sai Allah ya ce to abin da ya sa tun yanzu na yi wannan zama da ku, muka yi wannan ittifaki, an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an haza gafilin. Kar ku je duniya ku mun shirka, ranar tashin alkiyama in zan kama ku, ku ce ku ba ku san cewa bana so a mun shirka ba. Shi yasa ne wannan magana da ku. Ko kuma me?
أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Allah ya ce au taqulu, kar ku je duniya ku mun shirka, in kiyama ta tsaya na zo zan kama ku, ku kafa mun hujjar da ba zan karɓa ba. Wace hujja ce wannan? Ku ce inna ma ashraka aba'una min qablu. Ya Allah, mu matsalar da aka samu sannan muka je duniya sai muka samu iyayenmu mushrikai ne. To tunda su suka haife mu ba mu da zabi, sai muka bi addinin su. Allah ya ce ba zan karɓi wannan hujjar ba. Ku ce inna ma ashraka aba'una min qablu wa kunna zurriyatan min ba'dihim. Mu zuri'a su ce da muka biyo bayan su, mun same su mushrikai, to ya Allah ya za a yi dole mu zama mushrikai. Afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun. Ya Allah zaka halakar da mu saboda abin da masu barna suka aikata. Allah ya ce to na yi wannan zaman da ku tun ba mai baba a cikin ku, ba uba, ba ɗa, ba kawu, ba jika, ba gwaggo, ba kowa. Yanzu daga tsantsan annabi Adam na fito da ku gaba ɗaya a zube ne wannan alƙawari tare da ku. Dan ka je ka samu ubanka mushriki to ba hujja ba ne, baran karɓi wannan hujjar ba. An gane karatu?
Sai da aka yi wannan zaman, kowa yi wa Allah alkawari kai tsaye zai bauta masa. Sannan aka ɗauki wannan aka sa a cikin wannan, sai wannan ya zama babansa, shi kuma ya zama mai ɗa. Aka sungume su aka jefa a cikin wancan tsatsonsa, sai ya zama shine kaka. Aka sungume su duka aka jefa a tsatson wancan, sai wannan ya zama kama kunne. Aka wanda ba a jefa masa kowa ba bai isa ya haihu ba. Haka aka sa tsatso tsatso. To daga nan ne aka fara samun iyaye da kakanni. Amma sanda aka yi wancan alkawari, ba uba ba ɗa ba kawu ba kowa. Saboda haka dole ka bi Allah, kowa ya yi shirka kai dole ka bi Allah, an ba ka ba Allah ba zai saurare ka ba.
نعم.
Allah ya riga ya gama da kowa. Wani zai ce na yi shiru, na buga na buga, na gagara tuno sanda aka yi wannan zaman. Kar Allah ya sa ka tuno, amma dai an yi. An gane karatu? Dan Allah bari tambaye ku a nan. Duk tare mu wane ne bai sha nonon uwarsa ba? Kowa ya sha. Zaka tuna sanda kake sha tsakaninka da Allah? Wanda ya tuno ya gaya mu. Ba ma wannan ba, wa zai yi tuno ran da aka yaye shi? Ran da aka yaye ka, wace kwama cala aka yi da kai a gidan? Ka ta da rikici sai ka sha nono, aka ce ba za a baka ba. Aka yi ta bala'i da kai, ka rinka kwala mutane kuka da daddare, ka ce kai san baka yadda ba. Za ka yi tunawa? To idan ba za ka yi tunawa ke da shi akwai abin da zai wuce duk yadda kai a kwakwalwar ma ba zai iya zuwa ba. Shi yasa Allah ya sa magana a Qur'ani domin Allah da kansa ya tunatar da mu. To amma ka lura, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kullum ne Adam yuladu alal fitra. Duk ɗan adam sanda za a haihuwa shi, za a haihuwa shi akan cikakkiyar halittarsa ta musulmi. Duk ɗan adam in zai zo duniya, da za a kawo ɗan adam a duniya a bar shi ya girma, da ɗabi'ar musulmi zai tashi, saboda wancan zaman da aka yi da shi. Daga nan ne ya samu fiɗirarsa, ita ce mai musulunci. Fa inna abawaihi, iyayensa ne uwa da uba, in an yi rashin sa'a su mai da shi ba yahude ko su mai da shi ba nasare, amma dai akan fitirar musulunci yake zuwa duniya duk yaron da aka haihu. Allah ka gafarta mana. Kuma shi yasa za ga fitira ta musulunci ta fi kowace dacewa. Duk abin da aka ce musulunci ne zo da shi, in ka kalla sai ga ya dace da rayuwar ɗan adam. Allah mun gode maka da ka ba mu wannan addini. Malamai suka ce daga abin da wannan ke karantarwa shine baya halatta ka bi iyayenka in suna kan shirka, ba za ka bi su ba. Wa za ka bi? Annabi Muhammadu za ka bi. Bai halatta ka bi kowa akan bata. In bata ne kowa ma kar ka bi shi. Kar wasu tsofaffi su ce to kaga daga na gaba ake ganin zurfin ruwa, kuma mu ne na gaba, dama Allah ya ce bin na gaba bin Allah, to ka biyo mu a yi shirka. Ƙarya suke, kar ka bi su. To na ji na gaban ma da na gabansa ko ba na gabansa? In an yi gaba gaba, wane ne gaba gaba ɗaya? Shine Annabi Muhammad, shine wanda bin sa bin Allah, ba kai ba. Man yuɗi rasula.
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Allah ya ce duk wanda yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, to wannan shi wa Allah biyayya. Shi yasa a Islam inna wajanna aba'ana ba hujja bace. Wai ka kafa hujja da cewa iyayenka ka samu suna yi. Duk waɗanda suka kafa hujja da cewa sun bi addinin iyayensu da kakanni, Ƙur'ani sai da ya zarge su. Annabi Ibrahim.
نعم. قال
Qala ara'aytum ma kuntum ta'buduna.
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون.
Dawo baya, wa tulu alaihim naba Ibrahima.
واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون. قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين.
Muje.
قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو
To wace ansa suka ba da?
قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون.
Ya karɓi hujjar.
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون. فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Wa iza qila lahum.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا.
Me Allah ya ce musu?
أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
To bar nan, dawo Suratul Luqman.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا. أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير.
To bar nan, koma cikin Suratul Zukhrufi.
قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون.
Mu je gaba, mu je gaba, mu je gaba.
وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون.
Yayi gangaran. Wace ansa aka ba su?
قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم. قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون.
To je ka Suratul Ma'ida.
نعم.
Sai ya kawo ta.
وإذا قيل لهم تعالوا
Ya yi gangara.
قالوا حسبنا قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا. أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون.
Kai, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ku saurara ku ji. Duk wani ayoyin da Allah ya karanta mana, waɗanda suka kafa hujja da sun bi addinin iyaye ne. Allah ya ce to yanzu iyaye za ku bi su koda kan bata suke? Ai ana bin iyaye ne suna kan shirya. Idan iyayen naku ba su san addini ba, nan ma sai ka bi su. Yanzu wanda ya tashi ya samu babansa kidnapper ne, zai ce shi ma sai ya zama kidnapper? Tsakanin ku da Allah na tambaye ku, ya kamata? Wannan tambayar Allah na ba shi kuna da ake wannan tambayar. Idan ba fulata ya tashi ya samu duk ya ce to umma barbara ya tashi ya samu gidan Boko Haram ake, shi ma sai ya shiga Boko Haram. To ku saurara ku ji. A duk duniya mutum ɗaya ne aka yadda ya yi addinin iyaye da kakanni. Duk duniya mutum ɗaya ne. A ce wa ya sa ka ce babana, ina ka gani? Ya ce a gidanmu. Kuma shi kenan abin ya zama addini, Allah ya yi da mutum ɗaya ne, shi ne wanda babansa annabi ne. Idan babanka Annabi ne, to ya halatta kai addinin gidanku. Ah, Fadima yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka je aikin haji, sanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su canja aikin hajji su zuwa tamattu'i, sai na Aliyu kawai sai ya zo ya same ta ta mai da aikin hajjin ta tamattu'i, ta koma kamar mai zaman gida. Ya ce ke kuma wa ya sa ki? Ta ce amara ne abi, babana ne ya sa ni. Akwai sauran mai ƙarin bayani? Sai dai a ce nan ke da Allah ya ƙara girma da ɗaukaka, mu ma mun bi. Saboda babanta annabi ne. Shi yasa Annabi Yusuf da aka ce masa me addinin ka, ya ce shi addinin iyaye da kakanni yake. Yace wattaba'atu millata aba'i.
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب.
Iyaye dan gari.
ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء.
Zalika.
ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Menene addinin ka? Yace wattaba'atu millata aba'i, ni na bi addinin iyayena da kakannina ne. To amma su waye ne iyayen da kakannin nashi? Ibrahima, Annabi Ibrahim. Yaya? Annabi ne ko ba annabi ba ne? Ishaq annabi ne ko ba annabi ba ne? Yaqub annabi ne ko ba annabi ba ne? Kenan shi iyayensa da kakannin nasa duka annabawa ne. Yusuf nabiyullah, Ibnu nabiyillah, Ibnu nabiyillah, Ibnu kalilillah. Shi kada ya samu wannan darajar a duniya. Shi annabin Allah, ɗan annabin Allah, jikan annabin Allah, tattaɓa kunnen annabin Allah. To yanzu wannan bai yi addinin iyaye da kakanni ba, addinin wa zai yi? To da Allah barin tambaye ka dan Ladi, babanka annabi ne? Tsakaninka da Allah an tambaye ka. Kakanka annabi ne? Baban kakanka annabi ne? To ko da rashin hankali muna magana kana mu ba za mu bar abin da muka gani iyaye da kakanni di. To a tafi iyaye da kakanni a wuce wutar jahannama. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka da.